Sannan rayuwa kullun karewa take yi, rayuwa kullun tafiya take yi. To kar ku yarda rayuwarku tana karewa a cikin abin da ba yardar da Allah yake yi ba. Sannan kuma rayuwa tana cakuɗe da abubuwa masu tsanani da kuma ɓacin rai a wasu lokuta. Kar ku bari abin da yake na kunci ne ko wahala ya ɗauke miki tunani daga abin da Allah yake so. Jarabawa ta rayuwa kowa yana shiga, annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin tsanani a rayuwa har ya kalli Bilal ya ce, "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah in lokacin sallah yayi, saboda mu shiga sallah mu samu sauƙi na kuncin rayuwa da muke ciki." Saboda haka kar ku rinka barin damuwoyi a cikin zukatanku. Da abin da ya dame ki, kina da ƙarshen dare, kina da Ubangiji mai gafara, kina da Ubangiji mai iko, ki kai kukanki wurin Allah, ki kai kukanki wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine mu yawaita addu'a. Addu'a ita kanta ibada ne, amma idan kun kula duk kusan ibadun da aka ce mu yi akwai addu'a kuma a cikinsu. Wannan ke nuna maka cewa ashe duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa alkhairin duniya da lahira. Abin da za mu yi a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin jin tsoron Allah. Shine babban makasudin da ya sa manyan ibadu a musulunci ma Allah ya farlanta mana su. Kaman Ƙur'ani, an saukar mana da shi saboda ya gadar mana da tsoron Allah. Sannan rayuwa kullun ƙarewa take yi, rayuwa kullun tafiya take yi. To kar ku yarda rayuwarku tana ƙarewa a cikin abin da ba yardar da Allah yake yi ba. Sannan kuma rayuwa tana cakuɗe da abubuwa masu tsanani da kuma ɓacin rai a wasu lokuta. Kar ku bari abin da yake na kunci ne ko wahala ya ɗauke miki tunani daga abin da Allah yake so. Jarabawa ta rayuwa kowa yana shiga, annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin tsanani a rayuwa har ya kalli Bilal ya ce, "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah in lokacin sallah yayi, saboda mu shiga sallah mu samu sauƙi na kuncin rayuwa da muke ciki." Saboda haka kar ku rinka barin damuwoyi a cikin zukatanku. Da abin da ya dame ki, kina da ƙarshen dare, kina da Ubangiji mai gafara, kina da Ubangiji mai iko, ki kai kukanki wurin Allah, ki kai kukanki wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine mu yawaita addu'a. Addu'a ita kanta ibada ne, amma idan kun kula duk kusan ibadun da aka ce mu yi akwai addu'a kuma a cikinsu. Wannan ke nuna maka cewa ashe duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa alkhairin duniya da lahira. Abin da za mu yi a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin jin tsoron Allah. Shine babban makasudin da ya sa manyan ibadu a musulunci ma Allah ya farlanta mana su. Kaman Ƙur'ani, an saukar mana da shi saboda ya gadar mana da tsoron Allah. Sannan rayuwa kullun ƙarewa take yi, rayuwa kullun tafiya take yi. To kar ku yarda rayuwarku tana ƙarewa a cikin abin da ba yardar da Allah yake yi ba. Sannan kuma rayuwa tana cakuɗe da abubuwa masu tsanani da kuma ɓacin rai a wasu lokuta. Kar ku bari abin da yake na kunci ne ko wahala ya ɗauke miki tunani daga abin da Allah yake so. Jarabawa ta rayuwa kowa yana shiga, annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin tsanani a rayuwa har ya kalli Bilal ya ce, "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah in lokacin sallah yayi, saboda mu shiga sallah mu samu sauƙi na kuncin rayuwa da muke ciki." Saboda haka kar ku rinka barin damuwoyi a cikin zukatanku. Da abin da ya dame ki, kina da ƙarshen dare, kina da Ubangiji mai gafara, kina da Ubangiji mai iko, ki kai kukanki wurin Allah, ki kai kukanki wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine mu yawaita addu'a. Addu'a ita kanta ibada ne, amma idan kun kula duk kusan ibadun da aka ce mu yi akwai addu'a kuma a cikinsu. Wannan ke nuna maka cewa ashe duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa alkhairin duniya da lahira. Abin da za mu yi a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin jin tsoron Allah. Shine babban makasudin da ya sa manyan ibadu a musulunci ma Allah ya farlanta mana su. Kaman Ƙur'ani, an saukar mana da shi saboda ya gadar mana da tsoron Allah. Sannan rayuwa kullun ƙarewa take yi, rayuwa kullun tafiya take yi. To kar ku yarda rayuwarku tana ƙarewa a cikin abin da ba yardar da Allah yake yi ba. Sannan kuma rayuwa tana cakuɗe da abubuwa masu tsanani da kuma ɓacin rai a wasu lokuta. Kar ku bari abin da yake na kunci ne ko wahala ya ɗauke miki tunani daga abin da Allah yake so.
Jarabawa ta rayuwa kowa yana shiga, annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin tsanani a rayuwa har ya kalli Bilal ya ce, "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah in lokacin sallah yayi, saboda mu shiga sallah mu samu sauƙi na kuncin rayuwa da muke ciki." Saboda haka kar ku rinka barin damuwoyi a cikin zukatanku. Da abin da ya dame ki, kina da ƙarshen dare, kina da Ubangiji mai gafara, kina da Ubangiji mai iko, ki kai kukanki wurin Allah, ki kai kukanki wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine mu yawaita addu'a. Addu'a ita kanta ibada ne, amma idan kun kula duk kusan ibadun da aka ce mu yi akwai addu'a kuma a cikinsu. Wannan ke nuna maka cewa ashe duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa alkhairin duniya da lahira. Abin da za mu yi a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin jin tsoron Allah. Shine babban makasudin da ya sa manyan ibadu a musulunci ma Allah ya farlanta mana su. Kaman Ƙur'ani, an saukar mana da shi saboda ya gadar mana da tsoron Allah. Sannan rayuwa kullun ƙarewa take yi, rayuwa kullun tafiya take yi. To kar ku yarda rayuwarku tana ƙarewa a cikin abin da ba yardar da Allah yake yi ba. Sannan kuma rayuwa tana cakuɗe da abubuwa masu tsanani da kuma ɓacin rai a wasu lokuta. Kar ku bari abin da yake na ƙunci ne ko wahala ya ɗauke miki tunani daga abin da Allah yake so. Jarabawa ta rayuwa kowa yana shiga, annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin tsanani a rayuwa har ya kalli Bilal ya ce, "Arihna biha ya Bilal, kira mana sallah in lokacin sallah yayi, saboda mu shiga sallah mu samu sauƙi na kuncin rayuwa da muke ciki." Saboda haka kar ku rinka barin damuwoyi a cikin zukatanku. Da abin da ya dame ki, kina da ƙarshen dare, kina da Ubangiji mai gafara, kina da Ubangiji mai iko, ki kai kukanki wurin Allah, ki kai kukanki wurin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine mu yawaita addu'a. Addu'a ita kanta ibada ne, amma idan kun kula duk kusan ibadun da aka ce mu yi akwai addu'a kuma a cikinsu. Wannan ke nuna maka cewa ashe duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofan addu'a, to an buɗe masa alkhairin duniya da lahira. Abin da za mu yi a rayuwa, mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin jin tsoron Allah. Shine babban makasudin da ya sa manyan ibadu a musulunci ma Allah ya farlanta mana su. Kaman Ƙur'ani, an saukar mana da shi saboda ya gadar mana da tsoron Allah.